Gwamnatin Najeriya na duba batun tayin da aka yi mata na taimako daga ƙasashen waje domin dai yaƙi da matsalar sace-sacen jama'a da sauran manyan miyagun laifuka a faɗin tarayyar ƙasar. A cewar ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da manema labarai a fada shugaban ƙasa, inda ya ce ƙasar Amurka da sauran wasu ƙasashen duniya da sauran wasu ƙasashe da bai bayyana sunansu ba su ne suka yi wa Najeriya tayin taimako na tsaro. To sai dai kuma masana harkar tsaro na ganin akwai buƙatar Najeriya da ta yi taka tsantsan game da irin wannan taimako da gwamnatocin ƙasashen wajen suka fara tunanin kawowa. Galibi dai ana kallon tayin taimako na tsaro daga Amurka da sauran wasu ƙasashen waje da suka yi wa Najeriya a matsayin wani zancen ji mai kama da ƙarfafa gwiwa na zaburar da kyakkyawan fata a tsakanin ƙasashen. Domin kuwa wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake matuƙar buƙatar hakan, kuma ana hangen hakan zai taimaka ainin wajen yaƙi da matsalar sace-sacen mutane da kuma neman kuɗin fansa da ake yi da sauran miyagun laifuka da 'yan bindiga ke aiwatarwa a faɗin tarayyar ƙasar nan. Irin su Dr. Abdullahi Kabiru Adamu, shugaban kamfanin harkar tsaro da tattara bayanan sirri na Beacon, na ganin cewa akwai buƙatar a tantance irin wannan tsari da za a yi shi domin dai gudun a yi kitso da kwarkwata. An yi lokuta da dama dai da muke buƙatar makamai domin dai magance waɗannan matsaloli na tsaro, amma waɗancan ƙasashe ba su bamu ba, a cewar Dr. Kabiru. Masanin tsaron ya kuma yi tsokaci cewa ba dole bane irin wannan taimako na ƙasar waje ya kai Najeriya ga gaci. Dole ne sai mun zauna mun yi namu tsarin a cikin gida. Akwai inda ake da makamai domin dai ganin cewa mu ma mun taimaki kanmu da kanmu. Wasu dai na ganin cewa Amurka da sauran ƙasashen yamma ba sa kai irin wannan taimako na tsaro sai inda su ma za su amfana. Akwai dai alamar cewa irin wannan taimako ba ana yin sa ne fi sabilillahi ba, yawanci dai da akwai wani muradi na ƙarƙashin ƙasa wanda ba su damar shigowar shi zai tabbatar musu da cin masa. Masana harkar tsaro dai da dama sun yi ittifaƙin cewa akwai buƙatar mahukunta a Najeriya su guji bin duk wata hanya da za ta bige da tsallan baɗake dangane da karɓar taimakon tsaro daga ƙasashen waje, domin kuwa galibi za a ƙare ne da yin daɓan kwalo.
Edita, bai kamata al'umma musulma ta gaske ta zama irin yadda al'ummar mu ta zama ba.
Haka.
Zaluncin da alƙalai da 'yan sanda suke yi da muka yi magana a nan. Zub da jinin da 'yan sa kai suke yi, 'yan volunteer, 'yan community watch da muka tattauna a nan. Zaluncin da shugabanni suke, zaluncin da 'yan bindiga suke, zaluncin da mu muke wa junanmu. Yanzu in ka je tsarin shari'a, edita, kowa kana ma bashi yana duba na aljihunka. Rajistara ɗan cin hanci, clerk ɗan cin hanci, alƙali ɗan cin hanci. Kuma alƙalin shari'ar kotun shari'ar musulunci haka zai ma, alƙalin magistrate haka zai ma. Ba ma cewa ba nagari, kowanne a wanda muka lissafo da su 'yan sandan da 'yan vigilante da su alƙalan, kowa akwai nagari, gaskiya sun yi kaɗan ne. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Kuma babu yadda za mu yi mu tattara kuɗin haram yanzu mu shiga Ramadan mu ce muna azumi sai Allah ya karɓi azuminmu da addu'o'inmu. In muna son sauƙi daga Allah, muna son sauƙi nan duniya da gobe kiyama, mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. In ba haka ba, edita, kaga sharaɗi biyu Alƙur'ani yake bayarwa na shiga aljanna, na samun sauƙi a lahira, cewa yake in kai imani ka aikata aiki na gari.
Haka.
Edita, daga yadda muke ɗin nan mun yi imani ba ma aikata aiki na gari. Nan kuma muna magana misali a nan Ingila, Amurka, za ka ga mutane da yawa suna aikata aiki na gari amma ba su yi imani ba. To kar ka yi mamaki ka je ka samu kanka layi ɗaya da su in baka yi aiki na gari ba, don sharaɗin biyu ne, su sun cika ɗaya ba su cika ɗaya ba, kai ka cika ɗaya ba ka cika ɗaya ba.
Ƙwarai da mula mun haura lokaci sosai fa abin nan.
Mun haura lokaci, edita. In mutum baya so ka zo kai ka ce limami ne ko alkali ne ko lauya ne musulmi, ka je ka ga layin ku ɗaya da Bush gobe kiyama, to mu gyara. In ko ba haka ba shikenan, sai mu je mu mutu a Najeriya, mu je kuma mu shiga wuta a lahira. In kuma ka mutu a Najeriya ka shiga wuta, to wuta biyu kenan. Ramadan ta zo, mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu. Allah ya sa mu a cikin ‘yantattun bayi a cikin wannan shekarar, wato wannan wata da za mu shiga ko muka shiga mai alfarma. Muna fatan kurakuranmu Allah ya yafe mana, ayyukan da muka yi masu kyau da wanda za mu yi gaba Allah ya karɓa mana. Edita, ban san ko da abin da zaka cike da shi ba, mun wuce, ni ma na ga lokacin, amma dai wato saboda muhimmancin abubuwan da muka tattauna da kuma cewa hutu ma za mu tafi, yasa na ƙyale mu ci gaba.
Duka abin nan trashing issues ɗin gaba.
Haka.
Ina ga mai sallama kawai da jama'a.
To fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.